Malik. Za mu tashi darasi na 20 a cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala, yadda al'imamun Zahabi ya kawo tarihinsa. Qala al-qadi wa haqqaqna marra wal Muwatta an Malikin. Yace mun tabbatar, mun bi diddigi, mun tabbatar da waɗanda suka ruwaito Muwatta daga Imam Malik suna da yawa. Wa man nassa alaihim ashabul athari, da kuma waɗanda malaman hadisi suka yi nassi cewa waɗannan dukkan su ruwat ne na Muwaɗɗa, wan nuqad, ko masu bin diddigi. Ibn Wahabin ya ruwaito Muwaɗɗa, Ibn al-Qasim shi ma haka, Muhammad bin al-Hasan, al-Ghazu bin Qais, Ziyadu Shabatun ash-Shafi'i, al-Qanabiyu, Ma'an bin Isa, Abdullahi bin Yusuf, Yahya bin Yahya at-Tamimi, Yahya bin Yahya al-Laythi, Yahya bin Bukair, Mutarrif bin Abdullahi al-Yasari, Abdullahi bin Abdul Hakam, Musa bin Tariq, Asad bin Furat, Muhammad bin Mubarak al-Suri, Abu Misir al-Ghassani, Habib bin Katib al-Lais, Qara'us bin al-Abbas, Ahmad bin Mansur al-Harrani, Yahya bin Salih al-Wuhadhi, Yahya bin Mudar, Sa'id bin Dawud az-Zubairi, Mus'ab bin Abdullahi az-Zubairi, Abu Mus'ab az-Zahri, Suwaid bin Sa'id, Sa'id bin Abi Maryam, Sa'id bin Ufair, Ali bin Ziyad at-Tunusi, Qutaybah bin Sa'id al-Saqafi, Atiq bin Yaqub az-Zubairi, Muhammad bin Sharrus as-San'ani, Ishaq bin Isa bin Tabba, Khalid bin Nizar al-Aili, Isma'il bin Abi Uwais, akhuhu Abu Bakar, Isa bin Shajara al-Maghribi, Barbar al-Mughanni, Walid Zubair bin Bakkar, Abu Huzafa Ahmad bin Ismail as-Sahmi. Waɗannan su ne sunayen mutanen da kowa yana da Muwaɗɗa daga Malik ya rawaito. Mutamun nan ta Yahaya bin Yahaya ne al-Laisi al-Maghribi al-Andalusi. To akwai ruwayoyi da yawa. Yanzu ana samun ta Muhammad bin Hassan ash-Shaybani, kusan ruwayoyi takwas suka rage yanzu, wanda an tattare su guri guda an haɗa su. Ruwatu Malik yana nan mujalladi ko takwas ne. Muwaɗɗan guda takwas ce ta rage yanzu ruwayoyin. Akwai ta Ƙanabi, akwai ta Muhammad bin Hassan ash-Shaybani, akwai ta Yahaya bin Al-Laisi al-Maghribi da sauransu. Su ne waɗanda suka rage. Ragowar duka zamani ya tafi da su. Amma dama abin da ake so a samu ɗaya cikakkiya, ko a samu mafi yawa, ko kuma a samu wacce ta tattaro mahimman usul na mazhaba Imam Malik ɗin. To ita Allah ya kiyaye ta, bata ɓata ba a duk tsawon sama da shekara 1400 tana nan, kusan 300 da wani abu, 1300 da wani abu. Wannan su ba waɗannan, wannan su ba waɗannan, wannan su ba waɗannan, har yau gashi ana karantawa. In abu ne na rashin gaskiya, ai ba zai wannan shekarun ba, tuni zamani zai tafi da shi. Khatimatu marrawa anhu, ƙarshen wanda ya rawaito Muwaɗɗa, ƙila Zakariya bin Duwaidin al-Kindiya laqiya Malikan, an ce ya gamu da Malik, walakinahu kazzab, shi makaryaci ne, yasa ba karɓi tasa ruwayar ba. Baqiya ila sana nifin wa sittina wa mi'atain, ya rayu har zuwa tsawon shekara 260 da wani abu. Wa alaihi banal Khatib fi kitab Sabiq wal Lahiq, a kansa ne Khatib ya gina akan littafinsa As-Sabiq wal Lahiq. Khalaf bin Jarir al-Qarawi, Muhammad bin Yahya as-Saba'i, Muhriz bin Harun, Sa'id bin Abdus, Abbas bin Nasir, Ubaid bin Hayyan ad-Dimashqi, Ayyub bin Salih ar-Ramli, Hafs bin Abdussalam, akhu Hassan Yahya, Fatimatu walada Malikin. Har da akwai Muwadda Fadima, mu ganta ba shi. Da an ga Muwadda Fadima ɗin nan, da mata ca za su kun gani ba, sun ɓoye mana Muwadda Fadima. Shi akwai Muwadda Fadima yar Imam Malik da Yahaya dan Imam Malik, su ma suna da Muwadda. Akwai mata a cikin wannan littafin na Siyar A'lamin Nubala inda muka ciro tarjama nan ta Imam Malik, ya kawo mata masu ilimin gaske. Mace ce malamar hadisi, tana karantar da kutubu sitta a cikin gidanta. Wasu mazan ma suna makalewa ta bayan labule su ma su ji karatu. Akwai wata malama Bibi, har littafi gare ta, Juzu'u Bibi, Bibi sunanta, Hajiya Bibi, Shakkiya Bibi, a gani.
Yanzu na san ban san wani irin ƙwazo ne ya rage wa mata ba sa karatu mai zurfi har su zama manyan malaman Ƙur'ani da hadisi da fiqh ba. Mu ne ba ma ba su dama ko karatun ne ya wahala ba sa iya yin sa na addini mai zurfi. Na'am? Girki ko? Da renon yara. Wasu kuma za ka ga matan da suke da ƙwaƙwalwar ta za su yi karatun, sai ga kuma ba masu addinin da za su ƙarfafa su ne suka aure su ba. Yanzu za ka je ka tara an yi saukar ƙur'ani a wata makaranta, a ce maka ga 'yan mata 30 kowace ta haddace ƙur'ani da ƙira'a Warsh da Hafs da Ƙalun, wata ma ƙira'a ashara take da shi, ga tafsiri. Amma an tashi aure sai ga ta auri wanda ba zai ƙarfafa ta akan wannan ƙira'a 10n da ta iya. In ta shiga gida ba za ta ci gaba da yin tilawa ba. Wata bayan shekara 1 ko 2 ka shiga gidan auren sai ka tarar tilawa ta zube wajen kalle-kallen fina-finai da sauransu. Wannan yana cikin abin da yake ƙara. To kaga wannan kamata ya tunda har tana da ƙwaƙwalwar da za ta iya ɗaukan Ƙur'ani izu 60, kuma ta iya ƙira'o'i har guda 10, kuma har ta shiga gasa ta zo na ɗaya. Wannan aka ƙarfafa ta zuwa za ta yi karatu sosai, za ta iya zama malamar Ƙur'ani, malamar hadisi, malamar fiƙihu da sauransu. To amma su ma ko ba sa son ustazan, ba sa son ƴan uwansu ustazai, kamar da su ma ustazan maza ba sa son ƴan uwansu ustazai mata. Shine abin da ya jawo matsalar. To wannan Sulaiman bin Burdin, Abdurrahman bin Khalid, Abdurrahman bin Hind, Abdurrahman bin Abdullahi al-Andalusi, waɗannan duka da aka faɗa sun rawaito Muwaɗɗa daga Imam Malik. Wa qad qila, nan ne ko ci gaban? Ina ne ci gaban? Yawwa. Wa qad qila innal qadi al-Basra Muhammadu bin Abdullahi al-Ansari rawal Muwatta an Malikin ijazatan. Shi ma ruwaito Muwaɗɗa daga Malik amma ijaza. Wakila inna Aba Yusuf al-Qadi rawahu an rajulin an Malikin, shi ma akwai mutum a tsakani. Wa ma zalal ulama qadiman wa hadisan lahum atammu itina'in bi riwayati Muwatta. Wato malamai ba su kushe ba tun na da da na yanzu sun damu sosai da Muwaɗɗa. Wa bi ma'rifati wa ma'rifati da sanin Muwaɗɗa, wa tasilihi da tabbatar da Muwaɗɗa, mutum ko ya zama ya mallake ta, yana da ita kuma yana karanta ta. Wa gar jama'a Isma'il Qadi a hadisar Muwaɗɗa, wato wannan babban malamin ya tattaro hadisan Muwaɗɗa an rijalihi, daga malaman da shi Imam Malik ya karatu a gurinsu ko waɗanda suka rawaito Muwaɗɗa da gare shi an Malikin, wasair ma waqa'a lahu min hadisi Muwaɗɗa, da sauran abin da ya faru a afku gare shi daga hadisan Muwaɗɗa. Wa allafa Qasim bin Asbagh al-Hafiz hadisa Malikin, shi kuma wannan ya tattaro hadisan Imam Malik ne. Wa Abul Qasim al-Jauhari, shi ma ya tattaro hadisan Imam Malik. Wa Abul Hasan al-Qabisi amil al-mulakhas, yayi mulakhas. Wa hafizahu khalqun min at-talabati, da yawa sun haddace wannan ma. Wa allafa Abu Zarr al-Harawi Musnad al-Muwatta'at, shi kuma yayi Musnad na muwadda'o'i. Wa allafa Abubakar al-Qabbab hadisa Malikin. Wala Abil Hasan bin Habib as-Sijilmasi yayi Muwatta, yayi Musnad al-Muwatta. Wa li fulan al-Mutarris, wala bi Abdullah al-Jizi wa Ahmad bin Bundar al-Farisi wa Abi Sa'id bin al-Arabi wa ibn Mufarrij. Duka waɗannan da aka ruwaito sun ruwaito Muwaɗɗa daga Imam Malik ko kuma sun yi wani aiki a rubuce-rubucensu. Wa allafan Nasa'i Musnad Malik, shi ma Nasa'i ya yi littafi mai suna Musnad Malik. Wa Abu Ahmad bin Adi wa Ahmad bin Ibrahim bin Jami' as-Sukkari wa ibn Ufair wa Abdullahi an-Naisaburi as-Sarraj wa Abubakar bin Ziyad an-Naisaburi wa Abu Hafs bin Shahin wa Abu al-Arab at-Tamimi wa Yahya bin Sa'id wal Hafiz Abu al-Qasim al-Andalusi wa Abu Umar bin Abd al-Barr lahu at-Taqassi wa Muhammad bin Aishun ad-Dulaidula, Dulaidula wani gari ne, Dulaidula, ad-Dulaiduli sunan garin su ne. Wa allafa Musnad Malikin Abu al-Qasim al-Jauhari wa zalika ghairu ma fi al-Muwatta wal Hafiz Abdul Ghani Bin Sa'id al-Azdi wa Abubakar Muhammad bin Isa al-Hadrami wa Abul Fadl ibn Abi Imran al-Harawi. Wa amila ad-Daraqutni kitab ikhtilafat al-Muwatta, shi ma ya littafi akan ruwayoyin Muwadda da sabanin da ke tsakanin su, wancan ya zo da wancan ruwaya, wancan babu, wancan lafazi fa ne a can, wau ne a can, nan taqdim ne, nan ta'khir ne. Kai, malamai sun yi aiki. Wa allafa da alajun as-Sajazi, shi kuma ya gara'ibu ma hadisi Malik, shi kuma gara'ibu hadisi Malik ya wallafa. Wa Ibn al-Jarud wa Qasim bin Asbag. Wa amila ad-Daraqutni aidan al hadith allati khulifa fiha Malikun, hadisan da aka saba Imam Malik akai ko aka wala Abi Bakar al-Bazzar mu'allafun fi zalika. Wa amila Muhammad bin al-Muzaffar al-Hafiz ma wasalahu Malikun kharija muwadda'ihi, hadisan da Imam Malik ya rawaito su a Muwadda ya kawo shi munqati kuma ya kawo shi muttasil a wajen Muwadda. Wa allafa Abu Umar bin Nasr ad-Dulaiduli Musnad al-Muwatta'at Muwatta, wa kaza Ibrahim bin Nasr wa Ahmad bin Sa'id al-Fardakhi al-Ikhmimi wa muhaddisu Abu Sulaiman bin Zabrin wa Usama bin Ali al-Misri wa Musa bin Harun al-Hammal al-Hafiz wal Qadi Abu Bakar bin Salim afraja ma laysa fil Muwatta'at, shi kuma ya rubuta abin da ba a cikin Muwadda. Wa amila Abul Hasan ibn Abi Talib al-Abir kitab al-Muwatta'at, Muwatta al-Muwatta, Muwadda a cikin Muwadda. Wa amila Daraqutni al-Khatib atraf al-Muwatta. To waɗannan duka sun yi littattafai. Yana ci gaba da kawo mana waɗanda suka yi rubutu, dubunnan rubutu aka yi akan Muwadda ɗin nan. Ta gogu ne a hannun malamai. Kun san Muwadda ta riga Bukhari, ta riga Muslim da Turmuzi. Tun ba a haifi su Bukhari da Muslim da Turmuzi aka yi Muwadda. Da haka sai zan ba wani littafi a duniya. Kuma shi Muwadda ba irin hadisai ware kaɗai ba, sai ya zuba duka ukun: ga fatawoyin sahabbai, ga kuma hadisai, ga fatawoyin tabi'ai, ga kuma ra'ayoyinsa shi Imam Malik ɗin. Duk ya haɗa, ya zama littafin na hadisi ne, na fiqihu ne, na sanin maganganun sahabbai ne, na waye na waye, ya haɗa komai a ciki. Shi yasa sai malamai suka yi dinga amfani da littafin aka yi, kuma ga matsayinsa, ga girmansa, ga yawan almajiransa a duniya. Sai zama Muwaɗɗan ta yaɗu sosai kuma an mata aiki. Don yanzu aka ce iya littafin da aka wallafa akan Muwaɗɗa duk a shigo da su masallacin nan, sai an cika masallacin nan, wato kuma an samu gurin da bai samu guri, littafin da bai samu guri ba. Tsakanin sharhohi da tafsirin gara'ibul Muwaɗɗa da masanid da rijalul Muwadda da waye da waye da waye suna nan. In ka ce kawai maktaban Muwadda kake so, adadin tafan da aka wallafa akan Muwadda, wallahi karanta sunayen ma ya ishe ka aiki, ba ma wai ka duba littattafan ba. Kuma akwai wani mujalladi 30 akan Muwadda. Ga ce Muwadda je fita gaba ɗaya, amma wani ya mata mujalladi 30 wai yana bayani akan Muwadda. Wani ya 20, wani ya 10. Mafi karanta su ne masu irin waɗannan Zurƙani masu sharhi, mujalladi 4. Sai irin kuma mai guda biyu, irin wannan na Suwiɗi, wannan wanda muke karanta nan, wannan na Suwiɗi, a Tanwirul Hawalik, wai haska duhu, sunansa haska duhu. Su ne za ka ga 'yan kaɗan kaɗan, amma aikin da aka wa mu waɗannan yana da yawa. To Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya da imani. Malam, don Allah na ji ana cewa idan mutum ya riga ya zaɓi abin da yake so ko wadda zuciyarsa ta kwanta da shi, to daga baya kuma ya ga abin ya rikice masa, to wai malam ba shi da dama ya istikhara, domin ai tun a farko ake ba wa Allah zaɓi kafin ka zaɓa. Sannan don Allah malam, ina neman addu'arka da ta ‘yan uwa akan Allah ya warware min wani abu da yake damuna da kuma dukkan ‘yan uwa. Allah mai da malam gida lafiya, amin summa amin. To mu koma farko, dama haka aka ce kuma haka ya kamata. Kafin ka yi abu za ka ba Allah zaɓi, ba sai ka yi kaji ba daɗi ba. Ko? An ce in dai kana abu uku ba za ka dinga nadama ba, ko abin bai kyau ba, ba za ka yi nadama ba. Na farko istikhara, na biyu istishara, na uku a tasabburu adamu ajal istijal. Na farko ka ba Allah zaɓi, na biyu ka nemi shawara daga ƙwararru. In kasuwanci ne, ka nemi shawarar ƙwararrun 'yan kasuwa. In karatu za ka nemi shawarar Wanda suka riga ka shiga cikin karatun, ko na boko ko na zamani. Ko kiwo za ka yi, nemi ƙwararren mai wanda ya san harkar kiwo ya maka bayani ta yaya ake shiga kiwo. Tunda na ai ba hadisi ko ƙur'ani za sai shi ma akwai ƙwararre akan harkar kiwo, akwai ƙwararre akan harkar noma, akwai ƙwararre akan harkar kaza, zai baka shawara da ta dace. To kaga baka istikhara ba, baka istishara ba, sannan kuma kakkai gaggawa ko kayi biyun nan ka dan jira ka gani ko abin zai bayyana a gare ka rashin kyansa ko rashin amfaninsa. Ta ba mutum ya ga zuciyarsa tana son abu ba ma ya istikhara, sai ce wannan kawai ma alheri ne, tunda zuciyarsa tana so to shi a gurinsa alheri ne. Ba kuma duk abin da zuciyarmu take so yake zama alheri ba. Dan da duk abin da zuciyarmu take so yake zama alheri ba za mu taɓa samun matsala ba. Amma sai kaga abin da kake so za ka ɗauko, amma abin da kake son sai zo ya baka matsala. To kaga ashe kenan dole ka ba Allah zaɓi, domin Allah shi ya san gaba. Mu abin da za mu yi amfani da shi yanzu, yanzun nan baka san gaibu ba. Da an san gaibu ma wani ai kashe shi za a yi tun yana ciki. Yanzu wannan aka cewa ɗan jariri ne, amma in ya girma zai zama ɗan ta'adda, ya kashe mutane, ya zubar da jini. Ba ya ka gani aure da yawa ba za a yi ba yi. Kafin ka auri macen sai ka leƙa haka, ashe a can ciki akwai matsala. Kaga tun daga nan sai ka karɓa kayan lefen ka kai gaba. To amma gaibu ne, ba wanda ya san wannan abin sai Allah. Kai dai kai amfani da yanzu, me a hannunka yanzu, me ka gani yanzu, shikenan ya tafi. Wani abu ya zama alheri, wani abin ya zama sharri. Sai kuma addu'a da ka nema, insha Allah a ƙarshe za a yi ma addu'a, Allah ya yi maka damuwar. Mai hukuncin wanda yake cewa assalamu alaikum kuma assalamu alaikum shine daidai? Assalamu, okay, assalamu. Eh, nan gyarawa zai, assalamu ba assalamu ba, assalamu shi ne daidai, ba assalamu, salammu. Kaga an yi shadda akan nan ko? Assalamu alaikum, assalamu alaikum, ba assalamu, salammu. Kaga wannan an yi ɓanɓata, sai a gaya masa ya gyara, tun ai shi ma haka ya ga ana yi, ba wai abin gidansu ba ne balle ce shi irin nasu haka ne. Wannan ya ce, malam, don Allah wanda ya rasu ana bin sa bashin azumi, za a rama masa ne ko kuma sai dai na bakance kawai? To wannan saɓanin malamai ne. Shi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce bakance ba. Ce man mata alaihi saum sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa, waliyansa su yi masa. Kawai abin da ya ce kenan. To in mutum ya ce iya na bakance ake nufi ko? To me yasa na bakancen ya shiga? Akwai wasu hadisai da suka zo a gefe, kamar hadisin wata ta samu Annabi alaihi salatu wasallam, ya Rasulullah, mahaifiyata ta ci alwashi, shine ai bakancan. Ka ce in Allah, Allah, in ka hore min kuɗi ne aure kafin nan da azumi, ni kuma ne alkawari zan yi azumi 5 in maka godiya. Ko Allah, na siyo kaya ga su sun ƙi siyo, Allah idan ka sa na siyar da su kafin azumi kuma na ci riba, ni alkawari zan sadaka da 100,000. Ko Allah ta'ala, matata gashi tana da ciki, mun je asibiti kuma an ce watakila ba ta haihu ba sai an mata aiki. Allah na maka alkawari in ka sa ta haihu lafiya ba tare da an yi aiki ba, ni kuma zan yi azumi guda 30 maka godiya. Na'am? To, kaga mutum ya ɗora kansa, man nazara an yuti Allah falyutihu, wanda ya ce zan ba Allah fa sai ya bi shi fa kuma. Man nazara an ya'si Allah fala ya'si, wanda ya ce zai saba Allah ko ba zai ba. To ita wannan baiwa Allah jirgin ruwa ta hau, sai ya fara tambal tambal zai kife da su, ce Allah, Allah, in ka sa muka haye lafiya zan yi azumin wata guda ma godiya. Sai jirgin ya koma daidai, suka wuce. To kuma bayan ta sauka sai kuma aka shagala, ba ta yi ba har ta mutu. To ta gaya wa yarta kuma, ta ce na faci alwashin zan azumin wata guda kuma gashi ban ba. To sai yar ta zo ta samu Annabi alaihi salatu wasalam, ta ce ya Rasulallah, mahaifiyata ta rasu, ta yi alwashi za ta yi azumin wata guda kuma ba ta yi ba ta rasu. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da ana bin babanki bashi za ki biya mata? Ta ce eh. Ce to fa dainun la a haƙƙo an yi ƙuda, bashin Allah ya fi cancanta a biya. Sumi an ummiki, ki je ki wa Mahaifiyarki azumin. Da suka ce to kun ga a nan na bakance shi ƙata'an ya shiga, tun da gashi wani hadisi ya zo da shi. To mai bin dama azumukan da suke zama wajibi akan mutum guda nawa ne? Guda biyu ne, Ramadan da bakance, sai kafara. To na kafara mutum ne ya kashe mutum, zai azumi 60 sai ya mutu kafin ya yi, shikenan ko a'a sakaci ya bai ba, ba wai lokaci ne bai samu ba, sakaci ya bai ba, za a rama masa wannan na kafaran a yi masa guda 60 ko ba za a yi masa ba? Ko mutum ya sha Ramadana, da ya sha Ramadana shi ma bayan Ramadanan ya wuce za a duba ɗayan abu uku. Shin mutuwa ya da wannan ciwon, ko sai da ya warke har lokaci ya tsawo bai rama ba, kaga sakaci kenan. Ko a'a mutuwa ya bai samu lafiya ba har ya mutu bai samu lafiya ba, to suka ce wanda ya mutu bai samu lafiya ba shi bai yi sakaci ba, shi ba za a rama masa ba. Amma wanda ya warke sarai sai ya dinga ɗagawa, bari dai mu ga, bari dai mu ga, bai ba har ya mutu, to an biyo shi bashi, ya samu lokacin biyan bashin bai biya ba, to a nan sai iyalansa su taru su yi masa azumin nan guda 30. To shine waɗannan azumin guda uku dama su ne suke shiga cikin hadisin: azumin kafara, azumin Ramadan da kuma azumin bakance. To sun yi ittifaki na bakance ya shiga, na Ramadan kuma sun yi tafsiri a kai, na kafara kuma shi wasu malamai sun faɗi cewa za a yi, wasu ce ko ba za a wa mutum ba sai in sakaci yayi bai guda 60 ɗin nan ba sai a yi masa. Har sun faɗi yadda za a biya masa 60 ɗin. Sai zama yana da 'ya'ya shida kuma ana masa azumi 60 na kafara, shi kuma a jere ake so a yi. To sai wannan yayi 10, sai ya gaya ma wannan gobe zan gama 10 na, shi kuma sai fara daga na 11. Shi kuma ya kai 20 sai ya gaya ma wancan, shi kuma ya ɗauka, sai ya ɗauka ya tafi 30. Wani wancan ya kama 30 sai don so ake a jera azumin. Saɓanin na Ramadana, kana da 'ya'ya 30 ana binka azumin 30, sai kowa ya ɗaya yau. Shikenan an gama, sun biya maka a rana guda. To da haka wannan saɓani ne na malamai. Wani ya rinjayar da cewa, dan na ga malaman da suke rinjayar da cewa iya na bakance, kamar shan Muhammad Nasir Dini Albani, har ya koma ga Allah yana cewa shi iya na bakance ne zai shiga. To kuma sai suka ɗauka iya mazhaba Albani kawai za a aiki da ita, ragowar malaman watsar da su za kafin a haifa Albani suna nan su ma da ra'ayinsu da mazhabobinsu. To dole ka kawo duka ra'ayukan malaman sannan ka faɗi wanda ya fi rinjaye, tunda ijtihadi ne. Shi dai hadisin bai faɗa ba, kawai caye man mata alaihi sawm sama anhu waliyu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa a biya masa. To da wanne da wanne nawa azumi suke hawa kan mutum? Kafara, Ramadan, nazar. To shine. Ai da mace da namiji a wajen ibada a karama kalla duk ɗaya ne. Don Allah malam, a ina ne kake gabatar da karatun Sharhu Sunna? Sharhu Sunna ai ba an gama shi, ai littafi ake yi. Wannan littattafai ne guda 50 ne ko? Akwai littattafai na aƙida guda 52 ne ko?
Tsoho yake faɗa na zango da aka yi.
A ba wannan ba, wannan atina an gama wannan. Akwai Sharhu Sunna yanzu da aka yi guda biyu, Sharhu Sunna na Humaidi da kuma Sharhu Sunna na Imam Ahmad bin Hanbal. To a cikin silsila ne na littattafai guda 52 aka tara na aƙida. Shine muke wannan Alhamis muke ta ƙarshen wata muke yi. So yanzu an yi guda biyu, an yi Sharhu Sunna na Humaidi, shi dama bai wuce shafi 1.5 ba. Sai kuma Sharhu Sunna na Imam Ahmad. To haka muke so littafan guda 52 suna nan wani Jami'u Mutunul Aqida. Littafi ne guda ɗaya amma littafai 52 ne a ciki. To shi muke karantawa. Wannan karatun gida ne ba na majalisi ba ne. Wannan ya ce malam idan na tashi daga bacci sai in ji danshi a wandona. To ba dole ka ji danshi a wandonka ba kar maka.
Ba da lada.
An ce ka aure ka je ka yi. Kai aure kawai za ka daina jin danshi a wandonka. Wannan matsala ce mai sauƙi. Akwai shugaban kwamitin matasa na wannan masallaci Alhaji Ali Ya'u da Allah ya sa shi da samun karuwar ɗa namiji. To Allah ya sanya albarka a cikin ɗa namijin da aka samu, kuma Allah ya ba uwan lafiya. Duk ƴaƴanmu Allah ya musu albarka. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ba da lada.
Za mu tashi darasi.